Muni, in ji Allah.
ترى كثيرا منهم يتولون الذين كفروا.
Za ka ga mafi yawa daga cikin suna jibintan waɗanda suka kafirta.
لبئس ما قدم لهم أن سخط الله عليهم وفي العذاب هم خالدون.
Mene?
لبئس ما قدم لهم.
Abin da suka aikata wato yayi muni.
أنفسهم.
Abin da ainihin kara hannayen su, kawunan suka aikata ɗin nan, wato yayi muni, ba aikin arziki suka aikata ba.
أن سخط الله عليهم.
Saboda haka Allah, fushin Allah ya faɗa musu.
وفي العذاب هم خالدون.
Sannan su masu dawama ne kuma cikin azabar Allah. Mu dawo nan mu je. Eh? To saboda haka kada mu la'ance ku kama la'anna ashabus sabti.
وكان أمر الله مفعولا.
Alhali al'amarin Ubangiji ya kasance maf'ula, abin aikatawa ne. Na'am.
إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء.
Kuma nabbaha ta'ala ala annahu yaghfiru kullu dhanbin ma ada shirki. Ubangiji Allah na fadakar da mutane kuma a nan cewa ina iya gafarta wa kowane irin zunubi in ba shirka ba ne. Sai ya ce inna Allah, haƙiƙa Allah, la yaghfiru, baya gafara, an yushraka bihi ko wato a haɗa wani da shi. Idan mutum yana bautan wani Allah yana shirka, wato har in ya mutu yana shirkan nan, Allah ba zai masa gafara ba. Sai ce wa yaghfiru ma duna zalika, amma yana gafarta wa abin da yake bai kai shirka ba, liman ya sha'u, shi ma ga wanda ya so. Na'am.
ومن يشرك بالله فقد افترى إثما عظيما.
Billahi, duk wanda ya hada wani da Allah cikin bauta ya wato yayi shirka, faqad iftara isman, faqad iftara me?
إثما عظيما.
Ya kirkiri zunubi mai girma ya danganta shi ga Allah.
ألم تر إلى الذين يزكون أنفسهم.
To wa zakara fi ma yati man'an min tazkiyatin nafsi. Akwai masu cewa wato ai haba, wato masu cewa su waliyai ne, su mutanen kirki ne, wato mutum ya riƙa tsarkake kanshi yana cewa wato shi wato na ƙwarai ne, wato Allah baya son haka nan. Kamar a samu wani mutum a ce ai wani waliyi ne. Mu ɗauki misali kamar da Shehu Tijjani da ake cewa waliyi ne. Kaga cikin Alkur'ani babu inda Allah ya ambace shi tun daga Bakara hannasi. In akwai wanda ya taba ganin sunansa ya zo da shi, babu. A cikin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam babu inda Allah ya taba ambaton Tijjani. In kuma kana da shi kawo mu gani, babu. To sannan kuma aka ce wannan mutum waliyi ne. Ku ji maganan fa da kyau. Wannan mutum Shehu Tijjani waliyi ne. To waliyai ko na Allah suna nan, ba wai ba su ba, amma Allah shi ke naɗa waliyi. Ba mu ne za mu taru mu naɗa ka mu ce kai ne waliyi ba. Allah ne zai naɗa waliyi. Kuma in Allah naɗa waliyi, waliyin nan shi kansa bai san kanshi ba, Allah kaɗai ya san shi. Bai sanin cewa sai shi waliyi ne sai da ranar mutuwarsa. Manyan waliyai annabawa da mutane 10 da suka mutu waɗanda Allah ya musu albishir da aljanna, waɗannan sai ka rantsi akan su waliyai ne. Manzon Allah bai nuna mana wani mutum cewa waliyi ne ba. Cikin hadisansa babu inda ya magana cewa Tijani waliyi ne. To haka nan kawai shikenan sai aka ce Shehu Tijani waliyi ne. To shin waliyi ne? Wannan magana cikin Alkur'ani haka Allah ya ce waliyi ne? Ko kuma cikin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama manzon Allah ya ce Shehu Tijani waliyi ne? Ko kuma shi da kansa ne ya ce shi waliyi ne? In haka in ya ce shi waliyi ne, to a cikin tafsirin Ibnu Kasir Sayyidina Umar yana cewa man qala huwa mu'minun fa huwa kafirun. Wanda ya ce shi mumini ne, ya ce ai ni mumini ne, ina faɗa da kansa ni mumini ne, to fa huwa kafirun, shi kafiri ne. Wa man qala huwa alimun fa huwa jahilun.
Ana yake cewa.
Wanda ya ce shi jahili, wanda ya ce shi malami ne, wa man qala ana alimun fa huwa jahilun. Wanda ya ce ni malami ne, ko wajen magana haka, ko daga takarda zai rubuta takarda ya ce daga gare ni malam wane, ko kuma zai magana ya ce ni ne malam wane. Malami kaza kana da kanka, ba Allah zai nada ka ba. In Allah nada ka, ko kana so a kira ka, ba ka so a kira ka, in ba ka so ka yi shiru. Saboda haka wanda ya ce shi malami ne fa huwa jahilun, shi jahili ne. Sannan kuma sai Sayyidina Umar ya ce wa man qala huwa fi jannati fa huwa fi nari. Wanda ya ce shi dan aljanna ne, to shikenan dan wuta ne. Wa man qala ana fil jannati fa huwa fin nari. Wanda ya ce ni dan aljanna ne, to shi dan wuta ne. Nan an ce mutum ya ce man qala ana alimun fa huwa jahilun. Wanda ya ce ni malami ne, to shi jahili ne. Me kake tsammani ga mutumin da ya ce shi waliyi ne?
Wanda ya sai da aljannar fa.
Bare kuma mutumin da yake ya sai da aljanna. Kaga abin akwai rashin hankali a ciki. Saboda haka.
In shi Shehu Tijjani ne ya tsarkake kansa ya ce shi waliyi ne, to Qur'ani ya ce fala tuzakku anfusakum, kada ku tsarkake kawunan ku ku ce ku na kware ne a wajen Allah. Huwa alamu biman ittaqa, Allah shi ya san na kware, shi ya san mai tsoron sa. To a nan shine Allah yake hana mutane wato kada su tsarkake kawunan su. Shine ya ce
ألم تر إلى الذين يزكون أنفسهم.
Alam tara ce shin baka gani ilal ladina yuzakkuna anfusahum, ga waɗanda suke tsarkake kawunan su.
بل الله يزكي من يشاء.
A'a, Allahu yuzakki man yasha, Allah shi ke tsarkake wanda yake so.
ولا يظلمون فتيلا.
Kai aiki na alkhairi ko na sharri, Allah ba zai zalunce su, wala yuzlamuna fatila, Allah ba zai zalunce su ba gwargwadon sililin zare da ke gindin dabino. Allah ba zai zalunce su ba. Kun ga wato akwai wani abu sai a ce eh ai Shehu Tijani jika manzon Allah ne. To bari mu yi abin yau sosai. Jika manzon Allah ne ko? Me da jika? Ba dan ɗanka ba? Shine jikanka ko? Jikokin manzon Allah Hassan da Husaini ko? Hassan ne Tijani ko Husaini ne Tijani? Kaga Shehu Tijani fa tsakaninsa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wajen shekara 150. Manzon Allah sai da ya hijira da shekara wajen 150 sannan aka haifi Shehu Tijani a can Aina Mali wajen ƙasar Maroko. Kun ga garin su ba ɗaya ba, ƙasar su ba ɗaya ba, yaren su ba ɗaya ba, ba abin da ya gama su da shi. Bai ma ga annabi, bai ma ga wanda ya ga annabi ba sallallahu alaihi wasallam. Shikenan Shehu Tijani nan kawai sai ya ce shikenan ya ga annabi gadan gadan, annabi ya bashi wuridi, ya bashi wazifa. Shikenan sai mutane suka kama bi, sai kuma aka ce wai jikan annabi ne. To yanzu muƙaddara jika ne, in an ce muƙaddara wato kaman abin da ba haka ba ɗauka hakan ne misali ga da Hausa ko? To in jikansa ne, annabi ya ce akwai inda ya ce ku bi jika na, jika na na zuwa, in ya zo ku bi shi, sunan shi wane, ku bi shi. Idan ka samu mukama na Imam al-Hariri ya yi magana akan Uwaisul Qarni, eh ya ce idza ra'aytum Uwaisul Qarni faqri'uhu anni salama. Ina ga wasu sahabbansa ba, ina cewa idan Uwaisul Qarni ya zo kuka gan shi, ku ce ni ina gashe shi. Sahabbai suka ce waye ne Uwaisul Qarni? Sai ce ai Uwaisul Qarni wani mutum ne wanda zai zo a bayana, ina daga cikin tabi'ina, a zamanin sa babu mai tsoron Allah irinsa. Kun ga annabi ya ba da labarin sa kamin a haife shi ma. Sunansa Uwaisul Qarni. Shi wannan Uwaisul Qarni wato idza marra bisbiyan yarjimunahu bil hijara. An ka samu mukama 50 ba talada ba fa, ka karanta ka gani. Shikenan in wato a zamanin sa in ya zo ya wuce yara kanana yarjimunahu bil hijara, sai su riƙa jifan shi da dutse, yazunnuna annahu majnun, suna tsammanin mahaukaci ne, alhali cikin duniya ba mai tsoron Allah irinsa. Zai riƙa ɗaukar sura a juji yana sawa, ina cin abinci ainihin wato waɗanda ba abincin da waɗansu mutane suke ganin ya dace mutum ya ci ba, kamar abincin talakawa haka. Kun ga manzon Allah ya ba da labarin zuwan Uwaisul Qarni, amma zuwan wannan fa ba wanda ya san labarin. Saboda haka abin wato shiri ne kawai, sai a taro a nada a ce wane wali ne, shi kenan sai a jawo cikin ƙasa kuma ana cin abinci da shi. Irin waɗannan shine Allah yake cewa awliya'u shaitan, waliyai ne na shaitan, ba waliyan Allah ba ne. Akwai waliyan Allah, akwai waliyan shaitan. Waliyan Allah, Allah shi yake nada waliyansa da kansa, kuma Allah shi ke kare waliyansa. Akwai masu cewa mu muna faɗa ne saboda mu kare waliyanmu. A'a, waliyan ko ba na Allah ba, wali in na Allah ne, Allah shi ke kare kayansa. Amma in ba na Allah ba ne, to masu yi waliyin su su kare, don su suka nada kayansu. Shine Allah yake cewa alam tara, shin baka gani ilal ladina yazkuna
يزكون أنفسهم.
Wanda suke tsarkake kawunan su.
بل الله يزكي من يشاء.
Bal Allah sha'a, Allah yuzakki man yasha, Allah shi ke tsarkake wanda ya so.
ولا يظلمون فتيلا.
Kuma ba a zaluntar su a rage musu ainihin ladan aiki da suka yi gwargwadon sililin zare da gindin dabino. Na'am.
انظر كيف يفترون على الله الكذب.
Unzur, Allah ya ce duba fa ka gani, kaifa yaftaruna ala Allah alkadhiba. Imamaki kaga yadda suke kirkiran ƙarya su jingina wa Allah, su ce wai waliyi ne, alhali in an duba littafin Allah babu sunan shi, in an duba hadisan manzon Allah babu sunan shi, amma su dage haka nan su ce wai waliyi ne. Allah ya ce unzur, ka duba ka gani kuma ka yi mamakin kaifa yaftaruna ala Allah alkadhiba, yadda suke kirkiran ƙarya su jingina ga Allah. Na'am.
وكفى به إثما مبينا.
Isman mubina, zunubi bayananne, wa kafe bihi, ya isu ga wannan aiki da suke yi.
ألم تر إلى الذين أوتوا نصيبا من الكتاب.
Na'am.
يؤمنون بالجبت كفروا هؤلاء أهدى من الذين آمنوا سبيلا.
Kada kara fi ma ya ci Ubangiji ya ambata cikin wannan abin da zai zo yanzu, annahu min al-kufri, cewa ina daga cikin kafirci tarku ma anzalallahu, mutum ya bar abin da Allah ya saukar, wal imanu, ya bar imani bi gairihi, wato tarku ma anzalallahu wal imanu bi gairihi, mutum ya bar imani da Allah wa abin da Allah ya saukar, ya kin imani da Allah kuma ya je imani da wani. Shine Allah ke cewa alam tara, shin baka gani ba, ila alladhina utu nasiban min alkitabi, ga waɗanda aka bai wani rabo daga cikin littafi, yu'minuna bijibti, suna yin imani da ainihin wato jibti. In an ce jibti, wato ainihin wato dodanni, wa dagutun, da kuma ainihin gumaka, wa huma kullu ma'budin dunallahi, shine wato duk abin da za a bauta masa ba Allah ba. Wakila ajibtu, kila an ce jibtu ɗin nan ismun lil asnam, wato suna ne na gumaka. Wa tagutu, shi kuma tagut, shayatin al asnam, wato shaydanun gumaka daga cikin mutane. Wali kulli sanamin shaytanun, kowane gunki yana da shaydanin sa, yu'abbiru fihi wa yukallimu an-nas, yana magana da mutane, fa yaktaru bi zalika, sai su rudu da irin maganar da yake yi. Ko shine Allah yake cewa wa yaquluna, kuma suna cewa lil ladina kafaru, ga waɗanda suka kafirta, suna cewa haula'i ahada min alladhina amanu sabila. Sai suna cewa waɗannan karkatattun sun fi waɗanda suka yi imani da Muhammadu shiriwa akan hanya. Na'am.
أولئك الذين لعنهم الله.
Ce ulaika alladhina la'anahumullah, irin waɗannan mutane masu wannan magana, su karkataccen mutum mushriki su ce wai yafi ainihin wato wanda ya imani da abin da Muhammadu ya zo da shi. Ulaika alladhina la'anahumullah, su ne waɗanda Allah ya la'ance su, ya tsine musu albarka.
ومن يلعن الله فلن تجد له نصيرا.
Duk wanda Allah ya la'ance shi ya tsine masa albarka, falan tajida lahu nasira, ba ka taba samun wani mai taimako gare shi, mani amin azabihi, wanda zai hana shi shiga azaban Allah.
أم لهم نصيب من الملك.
Shin kunna suna da wani dan yanki ne wato na mulki?
فإذا لا يؤتون الناس نقيرا.
Suna ganin suna da wani mulki ne wato a hannun Allah, suna ganin kaman wato arziki, taskokin arziki na Allah a hannunsa yake, shin mulkin ma a hannunsa yake, komai a hannunsa yake. Saboda haka in ka ki imani da abin da suke so na son zuciyarsu, wato ba za ka samu ba. Shine Allah ke cewa am nasibun minal mulki, shin ko suna da wani rabo ne wato na mulki? Laysa lakum shay'un, ba su da komai minhu. Walau kana zalika, da a ce suna da wani abu na mulki, fa idan ai a lokacin nan la yutuna nasa naqira, da ba za su bayar mutane komai ba, daidai da sililin gindin zare na dabino ba za su bayar mutane ba.
أم يحسدون الناس على ما آتاهم الله من فضله.
Abin da suka ƙi yin imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama saboda ganin wato bai fito daga cikin su ba ne, ya fito daga cikin Larabawa, ya fito daga cikin su ba, da ya fito daga cikin su ne wato da sun imani da shi. Shine Allah ke cewa am yahsuduna nasa, shin ko suna yi wa mutane hasada ne, wato suna yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallama hasada alama atahumullahu, bisa ga abin da Allah ya ba su, min fadlihi, na falalansa, min annubuwatin, na daga annabci, wa kasratin nisa'i kenan ko, da yawan mace ko da annabi ya aura. Shi yasa suke wa ainihin wato suke wa mutane hasada a nan.
Mutane suke masa hasada.
Eh, wato mutane suke masa hasada.
على ما آتاهم الله من فضله فقد آتينا آل إبراهيم الكتاب والحكمة وآتيناهم ملكا عظيما.
Haka ne, faqad atayna ala Ibrahim alkitaba, hakika mun baiwa mutanen jama'an Ibrahim littafi, wato jadduhu, kakan manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, ka Musa, kaman Musa, wa Dawud, da Dawud, wa Sulaiman, da Sulaiman. Mun ba su alkitaba, littafi, wal hikmata, da kuma ainihin hukunce hukunce, annabuwata, wato annabta kenan. Wa atainahum mulkan azima, mun ba su ainihin mulki wanda yake babba. Fa kana li Dawud malakun azimun, kuma wato mulki mai girma ya kasance ga Dawud, wa nisa'un kathira kathirat, kuma da mateku masu yawa. Wa kadhalika Sulaiman, haka nan ma annabi Sulaiman, kana lahu alfa imra'a, ina da mata 1000 tsakanin 'ya'ya da kuyangu da kuyangi kenan. Na'am.
فمنهم من آمن به ومنهم من صد عنه.
Wa minhum man amana bihi, daga cikin ainihin waɗannan ahlul kitabi akwai wanda ya imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kaman Abdullahi bin Salami. Wa minhum man sadda anhu, daga cikin su akwai mai kange mutane ga barin imani da manzon Allah.
وكفى بجهنم سعيرا.
Jahannama sa'ira, azaba mai aini, wa kafa bi jahannama sa'ira, sa'ira wato azaba, liman la yu'minu, ga wanda bai yi imani ba ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya isu wato ga jahannama.
إن الذين كفروا بآياتنا سوف نصليهم نارا.
Na'am. Hakika waɗanda suka kafirta da ayoyin mu, aka ce ga abin da Allah ya ce cikin Alkur'ani suka ki, ga abin da manzon Allah ya bayyana a cikin hadisi suka ki, irin waɗannan mutane fa sawfa nuslihim nara, da samu suka da mu shigar da su cikin wutar jahannama.
كلما نضجت جلودهم.
Duk lokacin da ainihin wato gangan jikinsu ya ainihin wato ya ƙone cikin wuta.
جلودهم.
Ainihin fatan jikinsu, wato duk sanda aka jefa kafiri cikin jahannama.
بدلناهم جلودا غيرها ليذوقوا العذاب.
Wato in Allah ya tashi jefa kafiri cikin jahannama, Sai ya kumbura mar halittansa, ya zama babba, ya zama ƙato na gaske. To shikenan, sai a jefa cikin jahannaman nan. Ana jefa cikin jahannaman nan, kullu ma nadijat juluduhum, duk sanda ainihin wato fatan jikinsu ya ƙone cikin wutan, baddalnahum juludan ghayraha, sai mu canza musu wata fata kuma ta daban ba ita ba, li yazuqul azaba, domin su tantare azaba. Na'am.
إن الله كان عزيزا حكيما.
Allah ya zama buwayi ne, la yujizuhu shay'un, ba abin da yake buwayarsa.
والذين آمنوا وعملوا الصالحات.
Waɗanda suka yi imani kuma suka yi aiki na ƙwarai.
سندخلهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا.
Sanudkhiluhum jannatin, za mu shigar da su gidajen aljanna, tajri min tahtiha al-anhar, wadda korama ke gudana ƙarƙashin ta, khalidina fiha, kuma su dawama da cikin gidan aljannan nan.
أبدا.
Har abada.
لهم فيها أزواج مطهرة.
Cikin gidan aljannan nan suna da waɗansu irin mate kuma mutahhara, masu tsarki, min alhaidin, daga haila, wa kullu qadar, da kuma dukkan wani kazanta, wato ba ruwansu da shi.
وندخلهم ظلا ظليلا.
Za mu shigar da su ainihin zillan, wato inuwa, da'iman, wanda yake baya karewa, wa huwa zillul janna, shine ainihin wato inuwar aljanna kenan.
Ɗan ya karda da su Ɗan ya karda microphone ka kaɗan.
Eh? Aha.
إن الله يأمركم أن تؤدوا الأمانات إلى أهلها.
Inna Allah, hakika Ubangiji, ya amurkum, yana umarnin ku ko? Allah yana umarnin ku, wato summa shari'a, sai Allah ya ci gaba da bayani kuma sai ko akan tsare amanoni, wa raddaha ila ahliha, da kuma mai da amana ga masu ita. Idh bidhalika ri'ayatul huquq du'afa, saboda wannan ake tsare ainihin haƙoƙin masu rauni, alladhi huwa mawdu'u sura, wanda shine ainihin abin da sura ke karantarwa. Yace inna Allaha ya'murukum an tu'addu al-amanati ila ahliha, hakika Allah yana umarnin ku in kun tashi ba da amanoni ku ba da ita ga wato ga masu ga wanda suka dace da ita, wato ga masu ita, ku ba da amanoni ga masu ita.
وإذا حكمتم بين الناس أن تحكموا بالعدل.
Wa idza hakamtum bainan nas, kuma in za ku yi hukunci tsakanin mutane, Allah na umarnin ku an tahkumu bil adl, wato ku yi hukunci da adalci.
إن الله نعم ما يعظكم به.
Inna Allah ni'ma ya'izukum bi, wato ba da amana ga mai ita shine wato idan kana tare da mutane ka zan shugaban su, wato in ka tashi ba da wani aiki ka ba da shi ga mutumin da ya cancanci a bashi, ko da wannan mutumin din baka son shi, in ka ga yana da ilimin da ya dace a bashi, yana ƙarƙashin ka ne, wato ka bashi, wato ka ba da amana ga masu ita kenan. Wa idza hakamtum baina nasi, kuma in za ku hukunci tsakanin mutane, Allah yana umarnin ku ku yi hukunci da adalci. Shine ya ce inna Allaha ni'ma ya'izukum bihi, Allah ma dalla da wannan wa'azi da yake muku, in kun bi za ku zauna lafiya lau.
إن الله كان سميعا بصيرا.
Hakika Allah kana ya zan sami'an, mai ji ne, basira, kuma mai gani. Na'am.
يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم.
Yana daga cikin amana kuma mutum ya yarda da hukuncin Allah, abin da Allah ya yi wato ka yarda da shi, in baka yarda da shi ba wato kenan yana daga cikin cin amana shi ma. Ya ayyuhal ladina amanu, ya koda da suka yi imani, atiullaha, ku yi biyayya wa Allah, wa atiur rasula, ku yi biyayya wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, wa ulul amri minkum, ku yi biyayya ga shugabanni daga cikin ku waɗanda Allah ya zaba daga cikin ku ya sanya ragaman kiwon ku a hannunsu.
فإن تنازعتم في شيء.
In kuka ainihin wato ya gaddama cikin wani abu, al'amari na addini, kuka yi gaddama, su suka ce ga yadda za a yi, ko kuma kuka ce a'a, abin nan fa wato ya karkace, ba haka Allah ya ce ba. Ana yi shugaba biyayya in bai karkace ba, amma in ya karkace wa hanyar Allah ba za a masa biyayya ba. To har kuma in ya karkace, wato talakawa suka ce ga yadda abin nan yake, shikenan.
فردوه إلى الله والرسول.
Shi kuma ya ce a'a, abin nan ba haka yake ba, to kowa ya jefar da ra'ayinsa. Farudduhu ila Allah, ku juya da ainihin gaddama da kuke zuwa ga Allah, zuwa ga ainihin littafin Allah kenan, war rasul, da kuma manzon Allah idan yana da rai, in ba shi nan a dako hadisansa a bincika mai Allah ya ce akan abu kaza, mai manzon Allah ya ce akan abu kaza. Na'am.
إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر.
In kun kasance kun imani da Allah wal yawmil akhir, da kuma rana ta ƙarshe, ranar lahira kenan.
ذلك خير وأحسن تأويلا.
Wani rikici na addini ya faru, wannan ya ce ga yadda al'amarin nan yake, wannan kuma ya ce ga yadda yake, to shikenan sai kowa ya bar ra'ayinsa, sai a zo a ce to me Allah ya ce akan wannan abin, me manzon Allah ya ce akan wannan abin. Shikenan abin da Allah ya bayyana, manzon Allah ya bayyana, shikenan ya zama hujja kenan, sai kowa ya bar ra'ayinsa kuma. Shine yake ya ce dalika khairun, wannan shi yafi lakum gare ku min tanazu'in, daga gaddama da kuke yi, wal qawlu bil ra'yi, da kuma maganganu da ra'ayinku da kuke yi, wa hasanu tawila, kuma shi fi kyau ga fasaran kowane malami.
ألم تر إلى الذين يزعمون أنهم آمنوا بما أنزل إليك.
Alam tara, shin baka gani ba, ilal ladina yaz'umuna, ga waɗanda suke riyawar cewa annahum amanu, su sun imani, bima unzila ilayka, da abin da aka saukar maka ya Muhammad.
وما أنزل من قبلك.
Kuma suna cewa sun yi imani da littafin da aka saukar gabaninka. Ba a ganin irin waɗannan mutane masu cewa sun yi imani da Alƙur'ani da aka saukar ma, kuma sun yi imani da littattafai da aka saukar gabaninka kamar Attaura da Linjila da Zabura.
يريدون أن يتحاكموا إلى الطاغوت.
Amma duk da haka kuma yuriduna suna son, suna nufin in ayata haka mu, wato in aka tashi wata gaddama tsakanin su ta faru, in an ce aje wajen mai shari'a, yuriduna an yata haka mu ila tagut, suna so a ɗauki shari'a kai ta gaban ainihin wato tagut. Wato a tagut ɗin nan shine kathiru duga mai tsanin wato shishigi kenan, akai shari'a wato aje a yi shari'a wacce ba ta Allah ba.
وقد أمروا أن يكفروا به.
Alhali ko an umarce su an yakfuru bi, cewa su kafirci da kowace irin shari'a wacce ba ta Allah ba.
ويريد الشيطان أن يضلهم ضلالا بعيدا.
Shaidan ne yake nufin an yudillahum, ya batar da su, dalalan ba'ida, bata kuma mai nisa.
وإذا قيل لهم تعالوا إلى ما أنزل الله وإلى الرسول.
Idan aka cewa irin waɗannan mutane ta'alau, ku taho, ila ma anzalallahu, zuwa ga abin da Allah ya ce, wa ila rasuli, ku zo zuwa ga abin da manzon Allah ya ce.
رأيت المنافقين يصدون عنك صدودا.
Munafikin sai ga munafikai yasudduna anka, suna bijira daga gare ka sududa, wato suna karkacewa, sai su ki in an ce ku zo a je muku shari'a da Qur'ani da hadisi, ku je ainihin wato wajen alƙali wato ya muku shari'a da Qur'ani da hadisi, sai ga munafikai suna karkacewa, sun so a je inda za a je a yi takaddama.
فكيف إذا أصابتهم مصيبة بما قدمت أيديهم.
Shin ya za su yi irin waɗannan mutane idan asabatu musibatu, idan wata musiba ta same su, bima qaddamat aydihim, saboda irin abin da hannayensu wato ta gabatar.
ثم جاءوك يحلفون بالله إن أردنا إلا إحسانا وتوفيقا.
Fitina sun majawo sannan sai su zo ma kuma ya alifuna billahi, suna ta rantsuwa da Allah, suna cewa in aradna, ai ba mu nufin komai da zuwa mu wajen wancan alƙali mai shari'a ba da littafin Allah ba ɗin nan, illa ihsana, muna son a mana sulhu ne kurun, wa tawfiqa, kuma muna son ainihin wato dace ne na.
أولئك الذين يعلم الله ما في قلوبهم.
Ulaika, Allah ce irin waɗannan, alladhina ya'lamu Allah, sune waɗanda Allah yake sanin ma fi qulubihim, abin da ke cikin zuciyarsu. Allah ya san abin da ke cikin zuciyarsu, minan nifaqin, na ainihin munafinci, wa kazbihim, da kuma ƙaryansu kenan.
فأعرض عنهم وعظهم.
Allah yana ga manzon Allah ya ce fa ardahum, ka kauda kai ga barin irin waɗannan mutane, wa izhum, kuma ka yi musu wa'azi.
وقل لهم في أنفسهم قولا بليغا.
Musu kaulan baliga, magana mai isuwa mai tasiri, fi anfusihim, cikin zuciyarsu.
وما أرسلنا من رسول
Ba mu aiko wani annabi ba a ban ƙasa
إلا ليطاع بإذن الله.
Biyayya amma bi idnillahi, da izinin Allah.
ولو أنهم إذ ظلموا أنفسهم.
Walau annahum, cewa wato da ce su waɗannan mutane iz zalamu anfusahum, sannan suka zalunci kawunan suka yi abin da Allah ya hana ɗin nan.
جاءوك فاستغفروا الله.
Da ce sun zo ma fastaghfirullah, suka nemi gafaran Allah.
واستغفر لهم الرسول.
Ko manzon Allah ya nemi musu gafara a wajen Allah.
لوجدوا الله توابا رحيما.
Walau annahum, da ce su iz zalam, kaga ai da Allah ke kiran mutane, walau annahum, da ce su waɗannan mutane, in zalamu anfusahum, sannan suka zalunci kawunan suka yi abin da Allah ya hana ɗin nan, ja'uka, da ce sun zo ma fastaghfirullah, suka nemi gafara Allah, wastaghfara lahum ar-rasul, manzon Allah ya musu gafaran Allah, lawajadullah, wallahi da sun tadda Allah tawwaban, mai karɓan tuba ne gare su, rahima, kuma mai jin kai ne, sai Allah ya karɓi tubansu kuma ya yafe musu.
فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم.
Allah ya ce fala yaf'aluna, ba za su aikata wannan abin ba, wa rabbika, na rantsa da ni Ubangijinka, inji Allah yana rantsuwa da ainihin wato da shi kansa cewa shi ubangijin manzon Allah ne. Na'am.
لا يؤمنون
Ba za su yi imani ba da kake ganin su ɗin nan.
حتى يحكموك فيما شجر بينهم.
Ba mai imani a cikin ku sai mutumin da ya gabatar. Fala wa rabbika, Allah ya ce har abada, fala wa rabbika, wato fala yu'minuna, ba za su yi imani ba, wa rabbika, ina rantsuwa da ni Ubangijinka, hatta yuhaqqimuka, sai sun gabatar da kai, kai ne mai shari'a, fi ma shajara bainahum, cikin duk rikici da ya faru tsakanin su. Idan rikici faru tsakanin musulmi, to musulmi nan ba za su zama musulmin ƙwarai masu imani na gaskiya ba, sai kowa ya bar ra'ayinsa, an zo an ce mai manzon Allah ya ce akan wannan abin.
ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا مما قضيت ويسلموا تسليما.
Aka ce ga abin da manzon Allah ya bayyana kuma za su yadda. Sun la yajidu fi anfusihim harajan, ba za su ji wani kun ba za a tada wani kunci ba cikin zuciyarsu. Mimma qadata, saboda ainihin daga ainihin hukunci da kai, wa yusallimu taslima, za su miƙa wuya ga umarnin Allah gaba ɗaya. To
ولو أنا كتبنا عليهم أن اقتلوا أنفسكم أو اخرجوا من دياركم ما فعلوه إلا قليل منهم.
Walau anna katabna alaihim, da ce mu mun wajabta musu, mun rubuta musu, an qutulu anfusakum, cewa ku yaki kawunan ku, Aw ukhriju min diyarikum, ko kuma ku fita daga cikin gidajenku, kama katabna ala bani Isra'il, kamar yadda muka wajabta wa bani Isra'il cewa su yaƙi kawunan su, su kuma fita daga cikin gidajensu. Inda su waɗanda muka wajabta musu haka nan, ma fa'aluhu, ba za su aikata shi ba, illa qalilun minhum, sai kaɗan daga cikin su kurum.
ولو أنهم فعلوا ما يوعظون به لكان خيرا لهم وأشد تثبيتا.
Walau annahum fa'alu ma yu'azuna bihi, da ce su waɗannan mutane da su aikata abin da ake musu wa'azi da shi, min ta'atir rasul, na biyayya wa manzon Allah, la kana khairan lahum, da wannan shi ba alkhairi gare su, wa ashaddu tathbita, da shi bi ainihin wato tabbata ga imanin su kuma.
وإذا لآتيناهم من لدنا أجرا عظيما.
Kuma a wannan lokacin la'atinahum, da mun ba su ajran azima, lada mai girma, min ladunna, daga gare mu, inji Allah.
ولهديناهم صراطا مستقيما.
Mun shirya da su kuma, inji Allah, sirata mustaqima, tafarki madaidaici, wa huwa shari'atul islam, shine shari'a na musulunci, alladhi yu'addi ila iqamati al-adl, mai bayuwa zuwa ga tsaye da adalci, wa salamun, da kuma zama lafiya. Hada wannan fi duniya, a duniya kenan. Wa amma fil akhirati, amma a lahira, fa jazaohu, sakamakon sa, kama kala, kamar yadda Allah ya ce me.
ومن يطع الله والرسول.
Wanda yawa Allah biyayya, yawa manzon Allah biyayya,
فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين.
Har ya mutu akan yin biyayya wa Allah da biyayya wa manzon Allah, fa ulaika, irin waɗannan mutane, ma alladhina an'ama Allahu alaihim, suna tare da waɗanda Allah ya yi ni'ima gare su.
من النبيين.
Daga annabawa.
والصديقين.
Da ainihin wato siddiƙai, in an ce siddiƙai, wato manya daga cikin sahabban annabawan kenan.
والشهداء والصالحين.
Waɗanda suka mutu wajen daga kalmar Allah, wa salihin, da kuma mutane na ƙwarai.
وحسن أولئك رفيقا.
Mutane sun dace zan abokan tafiya.
ذلك الفضل من الله.
Wata falala ce min Allah, daga Allah.
وكفى بالله عليما.
Masani ga aikin bayansa kenan, fa yujazihim, zai saka musu.
يا أيها الذين آمنوا.
Na'am.
خذوا حذركم فانفروا ثبات أو انفروا جميعا.
Ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, ku zo hidrakum, wato ku riki sanarwar ku kenan, wato ku mai da hankali, ku san abin da kuke ciki, min aduwikum, daga makiyanku, ko wa tarzu minhum, wato ku mai da hankali da su, wata ya kazo ku farka, wato ga makiyi. Kullum maki ƙoƙari yake ya ga ya hana ka yin addini, ƙoƙari yake ya ga wato ka kasa wani tasiri. Shine Allah ke cewa fanfiru subatan, ku fita jama'a jama'a in za a je daga kalman Allah, in za a je yaƙi ko za a je wa'azi, ku fita jama'a jama'a, kada kowa ya zauna a gida, sai mata kudu da tsafi da ƙananan yara. Wanfiru jami'an, ko kuma ku fita gaba ɗayan ku. Na'am.
وإن منكم لمن ليبطئن.
Wa inna minkum, Allah ya ce hakika daga cikin ku, lamma la yubatti an, akwai masu sawa mutane kasala, wato in za a fita wajen yaƙi ko za a fita zuwa daga kalman Allah, akwai munafukai masu faɗin maganganu da sa waɗansu kasala, sai su ga wato su ba su fita ba, su kuma maganar su ta hana waɗansu fita. Na'am.
فإن أصابتكم مصيبة.
Ga irin magana da suke, fa ina sabatkum musibatu, idan wata musiba ta same ku, ka katalin kaman ko an kashe ku, wa azimatin, ko kuma kun je ba ku ci nasara ba, an ce an hana abin, wato an hana wa'azi, ko kuma an je wajen yaƙi ba a ci nasara ba dai, wato Allah ya dan bayo kafirai din nasara a wannan lokacin.
قال قد أنعم الله علي إذ لم أكن معهم شهيدا.
Waɗannan mutane ga abin da suke cewa, kala, sai kaji ya ce, qad an amallahu alai, oh, Allah ya taimake ni, idan lam akun ma'ahum shahida, tunda ban je wannan wuri ba, kai, Allah ya taimake ni yau, da na je wannan wuri kuma ai da shikenan. Sai su riƙa tambaya, ya me ya faru ne? Na'am.
ولئن أصابكم فضل من الله.
Kuma in an je an ci nasara, wallahi, wato in wata falala ta same ku daga Allah, an je an ci nasara, an yi yaƙi, ko kuma an je an yi wa'azi lafiya lau, abu ya tasiri, addini ya ci gaba.
ليقولن كأن لم يكن بينكم وبينه مودة يا ليتني كنت معهم فأفوز فوزا عظيما.
Na'am. To idan aka je aka ci nasara, aka yi yaƙi, aka ci nasara, aka samu ganima, shine Allah ke cewa idan wata falala ta shafe ku daga Allah, la yaquluna, sai ka ji suna cewa ka an lam takum bainakum wa bainakum mawaddatun, kamar da can ba wata soyayya tsakaninku da su, kamar ba yan uwanku musulmi ba. Sai ka ji suna cewa ya laita ne kai tona, da na sani da na tafi wannan yaƙi, kuntu ma'ahum, ina ma ina tare da su, fa afuzu fawzan azima, in ci babban, in samu babban rabo, wato rabo wanda yake mai girma. Na'am.
فليقاتل في سبيل الله الذين يشرون الحياة الدنيا بالآخرة.
Falyuqatil fi sabilillahi, wato alladhina yashruna alhayata ad-dunya bil akhirah, waɗanda suka ɗau rayuwarsu ta duniya suka sai rayuwar lahira da ita, su kan falyuqatil, su yi yaƙi, fi sabilillahi li ila dinihi, su yi yaƙi don daga kalma, don daga addinin Allah.
ومن يقاتل في سبيل الله.
Mutumin da ya tafi yaƙi don daga kalman Allah,
فيقتل أو يغلب.
aka kashe shi a can ko kuma aka ci nasara a kansu,
فسوف نؤتيه أجرا عظيما.
Irin waɗannan mutane.
Ne fa sofa nuti da sanan mu bashi ajaran azima, lada mai girma, sawaban jaziran, lada mai girma za mu bashi, inji Allah.
وما لكم لا تقاتلون في سبيل الله.
Me yake gare ku da ba za ku tashi ku yi yaƙi ba don daga kalman Allah?
والمستضعفين من الرجال والنساء.
Ga masu rauni daga cikin ainihin mazaje da kuma mataye.
والولدان الذين يقولون.
Da kuma ainihin yara ƙanana waɗanda suke cewa.
ربنا أخرجنا من هذه القرية الظالم أهلها.
Rabbana, ya Ubangiji mu, akhrijna, ka fidda mu, min hadhihi alqaryati, daga wannan alqarya, zalimi ahliha, mai cutar mutanenta.
واجعل لنا من لدنك وليا.
Mana ainihin wani waliyi mai taimakon min ladunka, daga gare ka.
واجعل لنا من لدنك نصيرا.
Mana ainihin wani mai ainihin waliyan ya tawalla umurina, mai jibintan al'amuran mu. Waje Allah na min ladunka nasira, ka saya mana ainihin wani mai taimako ya muna wanda zai hana mu wato ainihin wato daga azabar su kenan, ya kare mu daga fitinan waɗannan mutane.
الذين آمنوا يقاتلون في سبيل الله.
Waɗanda suka yi imani da Qur'ani da hadisin manzon Allah, su ka an kaga suna yaƙi, suna yaƙi ne don daga kalmar Allah.
والذين كفروا يقاتلون في سبيل الطاغوت.
Kaga da Allah ya bambanta abin, ya ce alladhina amanu, waɗanda suka yi imani da Qur'ani da hadisi, in kaga suna yaƙi ko suna wa'azi, to yuqatiluna, suna yaƙi ne fi sabilillah, don daga kalmar Allah, don daga addinin Allah. Walladhina kafaru, waɗanda suka kafirta kuma, su kuma suka tashi yaƙin su ko ga suna wa'azi, yuqatiluna, suna yaƙi ne fi sabili tagut, don su daga ainihin wato darajar waliyansu. Na'am.
فقاتلوا أولياء الشيطان.
Ku yaƙi auliya shaitan, waliyan shaitan, duk waliyan shaitan ne, waliyan ƙarya ne, su suka naɗa kayan su.
إن كيد الشيطان كان ضعيفا.
Kaidan shaitan, hakika kaidan shaitan, kana da'ifa, wato mai rauni ne, ba zai ci nasara akan ku ba.
ألم تر إلى الذين قيل لهم كفوا أيديهم عنكم.
Alam tara, shin ba gani ba, ila alladhina, ga waɗannan da qila lahum, aka ce da su, kufu aydiyakum, ku kame aunan ku, an qitalil kufar, kada ku yaji kafirai, lamma talabu, sanan suka da su yaji kafiran a Makka, li hadal kufar lahum, saboda kafirai na cutar da su, wa hum jama'atu min sahaba, wasu jama'a daga cikin sahabbai, wa aradu bi dhalika radd al adha, suna nufin da wannan wato su mai da cuta da aka musu. Faqila lahum, aka ce da su, kufu aydiyakum, ku kame
كفوا أيديكم وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة.
Ku kame hannuwan ku, wato wa aqimu salata, ku tsaya da sallah, wa atu zakata, ku ba da zakka.
فلما كتب عليهم القتال.
Lokacin da aka wajauta musu yaƙin kuma, da can wato ba ce su yi yaki ba, sai suka tashi don su yaki kafirai. Wato yadda abin ya faru shine, lokacin da aka yi hijira aka tafi Madina, wato mutane musulmai da suka yi imani kaf sun watse, kowa ya tafi Madina, domin an ce mutumin da ya yi imani da Qur'ani da hadisi, yadda da manzon Allah, to ya tafi Madina. Shikenan ana ta hijira ana zuwa Madina, sai raunana masu rauni, yara ƙanana da mata da tsaffi, sanda musulmi kaf ke Madina din su, waɗanda kuma suna cikin garin Makka tare da kafirai, kafirai kuma suna matsa musu kamar yadda ya kamata. Shine suke addu'a cewa Allah ka kawo wani wanda zai taimake mu ya fidda mu daga cikin wannan fitina. To sai Allah ya kawo cin nasara, da musulmi suka ci nasara a Makka, to shikenan sai aka samu waɗansu kuma daga cikin musulmi sahabbai, sai suna so su wato su kashe wasu daga cikin kafirai, wato su cutar da su kenan, su yi yaƙi da su bayan an riga an ci nasara kansu. Shine Allah ya ce a'a, ku kame hannuwanku, ku tsaye da sallah, ku ba da zakka, kar ku yi haka nan ba wajen yaƙi irin wannan, kar ku yi. To shine a nan kaga
فلما كتب عليهم القتال.
To sun nemi da su yi yaƙin, aka ce a'a. To yanzu gashi an ce a yaƙin, shine Allah ke cewa falan ma kutiba alaihimul qitalu, lokacin da aka wajauta musu ainihin wato yaƙin, aka ce su yi yaƙin kuma.
إذا فريق منهم.
Sai ga wasu jama'a daga cikin su.
يخشون الناس.
Suna tsoron mutane.
كخشية الله أو أشد خشية.
Kamar yadda suke tsoron Allah, ko kuma sun fi ainihin tsananin tsoron mutane ma fiye da yadda suke tsoron Allah.
وقالوا.
Ga abin da suke cewa.
ربنا.
Suna cewa ya Ubangijinmu.
لم كتبت علينا القتال.
Ubangiji, don me ka wajauta mana ne yin yaƙi kuma yanzu?
لولا أخرتنا إلى أجل قريب.
Me yasa baka dakata mana baka dan shawara mana zuwa ɗan lokaci nan gaba kaɗan, sai mun ƙara ƙarfi tukuna?
قل متاع الدنيا قليل.
Abin da yasa ba su yaƙi don kada a kashe su ne, wato suna su rayu a duniya rayuwa mai tsawo. Kul, ka ce ko da kun rayu rayuwa mai tsawo a duniya, mata'ud duniya qalil, rayuwar duniya wato dan jin daɗi ne kaɗan.
والآخرة خير لمن اتقى.
Rayuwa ta lahira khairun, shi ya fi, liman ittaqa, ga wanda ke bin dokokin Allah, yake tsoron Allah.
ولا تظلمون فتيلا.
Ba za a zalunce ku a rage muku komai daga cikin ayyukan ku na alkhairi ba, gwargwadon sililin zare na gindin dabino.
أينما تكونوا يدرككم الموت ولو كنتم في بروج مشيدة.
Masu kin zuwa jihadi kuma don suna ganin in sun je za a mutu. Ba su a shiga aikin soja domin an je za a mutu. Ba su a tafi yaƙi don ɗaga kalmar musulunci saboda in an je wato za a mutu. Akwai masu tsoron haka na kaga wajibi ne musulmi su shiga aikin soja. Akwai mai cewa ba zan shiga soja ba domin kada in je in mutu. To mutuwa ba sai ka shiga soja ba.
Kana kwance a gida abinka, in Allah ya kawo mutuwa kana kan gado sai ka mutu. Saboda haka shiga soja ba shi ke kawo mutuwa ba, don tafiya yaƙi ba shi ke kawo mutuwa ba. Shine Allah ke cewa aina ma takunu, duk inda kuka kasance gaba ɗaya ko ina kuke, yudrikumul maut, mutuwa zai riske ku nan, walau kun
ولو كنتم في بروج مشيدة.
Walau kuntum, ko da kuka kasance fi buruji, cikin benaye ne mashayyada masu tsawo, kuka shiga can kuka je kuka ɓoye, wato mutuwa zai bi ku nan. Na'am.
وإن تصبهم حسنة يقولوا هذه من عند الله.
To ga abin da suke yi kuma, wa in tusibhum hasanatun, idan wani alheri ya shafe su, ya kulu, sai kaji suna cewa hadhihi min indillah, wannan daga Allah ne, alhamdulillah, kai abin da muke kan gaskiya ne, ai wannan hanya malam, alhamdulillah, sun ga alheri kenan.
وإن تصبهم سيئة
Idan wani ainihin wato mummuna abu kuma ya shafe su, kamar wata bala'i Allah ya jeho ko wani fari hakan nan,
يقولوا هذه من عندك.
Sai su ce Muhammad, wannan duk fitina ka kawo mana daga gare ka ne, da muna zaune lafiya ka zo mana da wannan.
قل كل من عند الله.
Ce da su kullum da musiba da kyakkyawan da alheri da sharri min indillahi, duk daga Allah suke zuwa.
فما لهؤلاء القوم لا يكادون يفقهون حديثا.
Wani haula ya kama me yake ga waɗannan mutane, me ya samu irin waɗannan mutane ne? Ana karanta musu alqur'ani, ana karanta musu hadisan manzon Allah, amma la yakaduna yafqahuna, ba sa ma kun su fahimci abubuwa da ake karanta musu. Me ya same
ما أصابك من حسنة فمن الله.
Abin da ya same ka na alkhairi, to wannan daga Allah ne.
وما أصابك من سيئة.